'Yan uwa, wannan shine bidiyon mu na biyu a darasin mu yau, darasi na ainihin shidda. الدرس السادس, leçon numéro 6, darasi na shidda. الحروف الهجائية بالكسرتين. الحروف الهجائية بالكسرتين. Haruffan Larabci da tanwini na kasara guda biyu. Baƙaƙen Larabci da kasara guda biyu. Sannan a baya a darasinmu na biyar, in baka mance ba, muka ce kasara guda biyu ɗaya ce daga cikin kalkasuwar tanwini guda uku. Bayan fataha biyu, abu na biyu da yake biyowa baya a tanwini shine kasara biyu. Yawa, me kasara biyu ko me tanwini na kasara biyu? Tanwini na kasara biyu shine kasara da ka sani haka, sai maimakon ta zo ɗaya ta zo biyu. Maimakon kasara ta zo ɗaya ta zo biyu, sai a ce mata kasaratai ko a ce mata tanwini na kasara biyu a ƙarƙashin harafi. Duk inda kaga wani harafi ya ɗauki irin wannan tire ƙanana guda biyu, to shine tanwini na kasara guda biyu. Wannan za mu zo mu ɗora ma kowane harafi ga cikin haruffan Larabci guda 28, kuna gani, kuna lura a gabanku ku gani, sannan ko mu karanta shi a gabanku ku ji. Da haka ina fata a yanzu mutum zai tarkizi ya maido hankalin shi zuwa ga wannan bidiyo, ya ɗauka kamar wannan darasin da nake badawa gaba da gaba ne muke yin karatun, ba allai ba. Domin a duk sanda kake jin malamin nan yana bayani kamar kana gaban ka, to kaka ɗauka sosai da sosai. Da haka in akwai wata hayaniya ko rediyo ko samu guri mai nutsuwa ko ka sa écouteur ka bi wannan bidiyo da tarkizi insha Allah. Ka gani za mu ɗaura haruffan Larabci da kasara guda biyu na tanwini na kasara guda biyu, ka gani insha Allah. Don haka mu je zuwa na farko: ألف بالكسرتين إن، باء بالكسرتين بن، تاء بالكسرتين تن، ثاء بالكسرتين ثن، جيم بالكسرتين جن، حاء بالكسرتين حن، خاء بالكسرتين خن، دال بالكسرتين دن، ذال بالكسرتين ذن، راء بالكسرتين رن، زي بالكسرتين زن، سين بالكسرتين سن، شين بالكسرتين شن، صاد بالكسرتين صن، ضاد بالكسرتين ضن، طاء بالكسرتين طن، ظاء بالكسرتين ظن، عين بالكسرتين عن، غين بالكسرتين غن، فاء بالكسرتين فن، قاف بالكسرتين قن، كاف بالكسرتين كن، لام بالكسرتين لن، ميم بالكسرتين من، نون بالكسرتين نن، واو بالكسرتين ون، هاء بالكسرتين هن، ياء بالكسرتين ين. ‘Yan uwa, idan na ce بالكسرتين ina nufin da kasara guda biyu. An gane ko? Ina ce alifin بالكسرتين ina nufin da kasara guda biyu. Wannan yanzu za mu zo mu karanta su a bidiyo na uku, ɗaya bayan ɗaya akan in, bin har zuwa ƙarshe insha Allah. Kafin nan ‘yan uwa, ina so mana bayani guda biyu. Bayani na farko shine, kun gani haruffan Larabci da kasara guda biyu ba a ƙara alifun kamar yadda ake ƙara a fataha guda biyu. Yanzu tanwini na fataha guda biyu ana ƙara alifun. Misali, in zan yi an sai na ƙara alifun, ban sai na ƙara alifun, kamar yadda muka gani a darasi na biyar. To amma shi wannan contraire ne, akasi ne. A kasara guda biyu, tanwini na kasara guda biyu ba a ƙara komi, ba a ƙara alifun, ba a ƙara komi. Kawai kasara guda biyu ake a ƙarƙashin harafi kamar yadda kuka gani mun yi a nan. Ba a ƙara kowane alifin. Kawai kasara ake yi, tout simplement sai a karanta da in, bin, kamar yadda za mu karanta a bidiyo na yanzu. Abu na biyu, shi kasara guda biyu kullun ƙasa ne, kamar na kasan kasara kullun ƙasa take, to haka kasara guda biyu kullun ƙasa take zuwa. Da haka yanzu da na bidiyo na uku insha Allah inda zaka ji mu karanta su ɗaya bayan ɗaya domin ka ƙara fahimta insha Allah.